Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine tattaunawa akan rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 28, inda za mu ji yanda 'yan Nijar suka fito maza da mata suka yi gangami, suka nufaci cibiyar sojojin Faransa da ke Nijar, inda suka yi mata ƙawanya duk da irin barazanar da Faransa ta yi musu. Haka zalika kewaye ofishin jakadancin ƙasar Faransa da ke Nijar wanda 'yan sandan ƙasar Nijar suka yi, inda suke yunkurin fitar da jakadan ƙasar Faransa daga cikin ƙasar kamar yadda gwamnatin ƙasar ta umarce su. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine mafita game da matsalar tsaro a Najeriya da kuma tsokaci akan wasu naɗe-naɗe da Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, yayi game da tsaro a ƙasar Najeriya. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a yanzu insha Allahu ta'ala. A yau Asabar a birnin Yamai, al'ummar ƙasar Nijar maza da mata sun fito sun yi gangami inda suka nufaci cibiyar sojin Faransa da ke cikin ƙasar, suna mai kira ga dakarun ƙasar Faransa da su fice su bar musu ƙasarsu, tare da faɗin miyagun kalamai ga ƙasar Faransa. Ko hakan ya fusata su dakarun na Faransa su janye, ko ita Faransa ta yi zuciya ta janye ainihin dakarunta. Bari mu sa muku wani ɓangare na yadda wannan zanga-zanga ta kasance. Kamar da kuke gani, manufar wannan zanga-zangar shine korar dakarun Faransa da ainihin jakadunta daga cikin ƙasar Nijar. Idan Faransa bata ji ba ta hanyar wato hukunci da gwamnatin soji ta yanke, wataƙila ta ji yaren 'yan ƙasa ta hanyar fararen hula su fito su ainihin kore su daga cikin ƙasar. Wannan shine hikimar fito 'yan Nijar domin korar dakarun Faransa daga cikin ƙasar ta Nijar. Haka zalika kuma ma 'yan sandan ƙasar Faransa sun kewaye ofishin jakadancin Faransa inda suke ƙoƙarin fitar da jakadan Faransa tare da iyalansa daga cikin cibiyar jakadancin ta Faransa da ke cikin ƙasar Nijar domin ya koma cikin ƙasarsu. Sai dai wannan zanga-zanga ta fara ne daga jiya Juma'a, kamar da muka gabatar muku da bidiyon yadda wannan zanga-zanga ta gudana a jiya 1 ga watan Septemba shekara ta 2023, wanda ita ce rana ta farko da 'yan Nijar suka fito maza da mata domin yunkurin fitar da sojin Faransa daga cikin ƙasar. Wataƙila yunkurin su afkawa sojojin Faransa da suka yi a lokacin wannan zanga-zanga shine fusata Faransa har ta yi kurari, kamar da DW ta buga labarin cewar Faransa ta gargaɗi 'yan Nijar cewa idan aka kuma kai farmaki kan dakarunta, to fa za ta yi amfani da ƙarfin soji, ma'ana za ta buɗe wuta akan waɗanda suka ƙara kaiwa dakarunta ainihin farmaki. To yau Asabar ita ce rana ta biyu kuma an fito wannan zanga-zanga kamar da kuke gani, kuma wancan kurari bai hana 'yan Nijar su tunkari dakarun ƙasar Faransa domin su fitar da su daga cikin ƙasar ba, duk da yake ba a ga sun jefe su ko sun zage su ko sun yunƙurin halaka su ba, amma dai suna faɗin kalamai miyagu waɗanda za su iya harzika Faransa ta yi zuciya ta janye dakarunta. Har izuwa yanzu ba a ji wani mataki da Faransa ta ɗauka na hanyar amfani da ƙarfin soji domin magance masu zanga-zanga ba. Sai dai ta fuskar diplomasiya, Macron ya yi martani, kamar da jaridar Faransa 24 ta wallafa cewa Emmanuel Macron ya bayyana cewa a kullum muna tattaunawa da Muhammad Bazoum ta waya, muna goyon bayansa, ba mu san da zaman 'yan juyin mulki ba. Ya ce duk hukuncin da Faransa za ta yanke za mu yi ne dogaro da abin da muka tattauna da Bazoum.
A kowace rana ina yin magana da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, muna goyon bayansa. Kwata-kwata ba mu san da zaman waɗannan waɗanda suka yi juyin mulki ba.
Dukan matakin da za mu ɗauka, kowane iri ne, za mu gina shi ne akan ƙashin bayan tattaunawarmu da Muhammad Bazoum, in ji shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Jaridar Faransa 24 ita ce ta wallafa wannan labari.
Haka wannan jarida ta wallafa cewa Emmanuel Macron ya ci alwashin cewa duk abin da Faransa ta yi a cikin Nijar tana yi ne da yawun Bazoum. Emmanuel Macron ya faɗi wannan ne duba da ka'idar da ya dogara da ita cewa har yanzu Muhammad Bazoum shine shugaban ƙasa, har yanzu ba su sallama cewa mulki ake a ƙasar Nijar ba. To sai dai abin tambaya anan shine, shin Muhammad Bazoum shi kaɗai ne ɗan Nijar wanda yake da haƙƙi akan ƙasar, ko ko sauran 'yan ƙasa waɗanda suke fitowa suke bayyana ra'ayoyinsu ba su da haƙƙi akan ƙasar? Idan manufar shugabanci shine shugaba ya jagoranci mutane bisa ra'ayinsu, to yanzu bayanai sun nuna mafi yawan 'yan Nijar suna tare da gwamnatin soji. Menene dalilin da yasa Faransa ba za ta ainihin ɗaga ta bar ƙasar Nijar duba da ra'ayin mafi yawan 'yan ƙasa ba? Duka amsoshin waɗannan tambayoyin a fili suke, kuma mun tattauna akan abubuwa da dama cewa Faransa ba zai ta janye daga Nijar cikin daɗi ba. Tun daga fara abin nan mun gaya muku sakamakon garaɓasa da take sha a Nijar, ganimar da take kwasa a Nijar, tattalin arzikin Faransa akwai kaso mai tsoka da ya dogara ne ga uranium da gwalagwalan ƙasar Nijar. Da aka fitatta daga cikin Nijar, haka kamar yana nufin yankewa ita Faransa tattalin arzikinta ne, wanda hakan zai iya gurgunta Faransa ya jefa ta cikin matsalar da bata taɓa zato ba. Sai dai da a ce Faransa ta san da wannan tun farko, da bata matsawa 'yan Nijar matsawar da abin zai yi zafi kamar haka. To tun daga nan ne za ka gane dalilin da yasa shi kansa Emmanuel Macron yake samun cin sabula daga cikin gida. Kamar da muka ce, 'yan majalisu kusan 90 na ƙasar ba su goyi bayan a yi amfani da ƙarfin soji a cikin Nijar ba, kuma suka nuna cewa Nijar 'yar uwarsu, abin nan ƙawarsu ce, masoyiya ce, ba maƙiya ba ce. Haka wasu daga cikin jami'ai da wasu daga cikin 'yan ƙasa suna nuna rashin goyon bayan su game da abin da Macron yake yi a cikin Afirka. Wataƙila sanayyar su da cewar hakan zai kai ga Faransa ta samu gurgantaka, saboda mafi yawan tattalin arzikin Faransa ya dogara ne akan tatsar 'yan Afirka. To kaga idan ba a yi musu mu'amala mai kyau ba suka harzuka suka fara tawaye irin wannan, kamar da muke gani yanzu ƙasashe bakwai sun wa Faransa tawaye, abin ya ci gaba, wataƙila tarihin Faransa yana iya komawa koma baya. Wataƙila Faransa tana iya zama ɗaya daga cikin ƙasashe mafi komawa baya waɗanda suka faɗi a ƙasashen Turai ta dalilin hakan. To kaga kenan dole ne shi Macron idan yana son zaman lafiya ya bi hanyoyi na diplomasiya masu kyau domin warware wannan matsala, ba ya amfani da ƙarfin soji kamar yadda yake ikirari ba. Kuma dole Faransa ta canza salanta a Nijar matuƙar tana son zaman lafiya a cikin ƙasar da sauran ƙasashen Afirka, domin yanzu zamani ya zo, abubuwa suna ta ƙara fitowa, 'yan ƙasashe suna ƙara wayewa. Abin da aka yi musu jiya bai zama dole a yi musu yau ba. Ita Amurka da ke tana da wayo ta ɗauki hanyar lumana da lallashi domin ta tattauna da su kansu gwamnatin soji domin alaƙar su ta diplomasiya ta ɗore. Me yasa Faransa ita ba za ta bi irin wannan hanyar ba? Wadan ta rena Nijar a matsayinta na cewa ƙasa ce da take ganin ita ce ta rene ta. Sai dai matsalar gata nan tana ƙara fantsama kamar da kuke gani, abin yana ƙara gawurta, domin idan Faransa ta ce za ta fasata ta aiko da jirage, hakan na nufin ta kashe fararen hula. Kashe fararen hula kuma ya saba wa tsarin demokuraɗiyya, wanda hakan zai iya kaiwa ga a ƙalubalanci shi Macron, balma ana iya tuɓe shi daga shugabancin ƙasar Faransa gaba ɗaya, domin hakan zai janyo hankalin Majalisar Ɗinkin Duniya da manyan hukumomi na duniya, duk da yake fa nasu ne. To amma in ya sa rashin hikima a cikin abin, to fa hankalin duniya na iya koma kansa, hakan yana iya bawa jagorancin sa matsala. Wataƙila wannan dalilin ne yasa har yanzu Macron bai iya bada umarnin a buɗe wuta kamar yadda yake ikirari ba. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine, mecece mafita game da matsalar tsaro a ƙasar mu Najeriya? An daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa. Tun daga lokacin da ta'addanci ya shigo mana, an ɗauki shekaru sama da shekaru 10 tun daga lokacin da ta'addanci ya kunno a cikin al'ummar mu ta dalilin da'awar Muhammad Yusuf. Fitintunu sun yawaita, gwamnati ta naɗa wannan shugaban ta cire, ta sa wancan ta cire, duk dan a ga an shawo kan matsalar tsaro. Haka shugabancin ƙasa lokacin wato Ebele Jonathan ana ganin kamar shine matsalar tsaro a Najeriya. Ana ganin yana kaucewa za a zauna lafiya, musamman Buhari da aka ɗorawa dubun soyayya. Bayan Buhari ya ci mulki, maimakon abu ya sauƙi sai abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa, duk da yake ya ci nasarar daƙile abubuwa da dama. To yanzu kuma ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya hau, shi ma dai har yanzu baya bata canja zani ba, matsaloli suna ta ƙara hauhawa, fitintunu suna ƙara girmama. Kwana-kwanan nan ba da jimawa ba aka yi wa sojojinmu kisan gilla, aka harbo jirgin sojoji. To ina mafita take? Fitar da maƙudan kuɗi, ƙarin jami'an tsaro, ko ku a'a caccakar shugabanni da muke, wannan shine kawai zai sa shugabanni su farka domin magance matsalar? Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka, yana ganin cewa duka abin da muke na surutai akan matsalar tsaro ba shine zai magance matsalar ba, kasancewar matsala ce da in baka san da abin da ke faruwa ba, gwanda ma kar ka sani, domin idan aka buɗe ma irin tasirin da 'yan ta'adda suka yi a ƙasar nan, da irin ɓannar da suke wa ƙasa, da irin zaluncin da suke wa talakawa da kisan gilla, wataƙila hakan yana iya hana ka bacci, a cewar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Mafita ɗaya ce, shine talakawa su koma ga Allah. Kowa ya gyara alaƙarsa da Allah, domin wata fitina ce da ta tunkaro ƙasa tun farko, wacce dama ta fi ƙarfin shugabanni, ta fi ƙarfin jami'an tsaro, sai da taimakon Allah. Ba wai su 'yan ta'addar su ne matsala ba, a ita kanta musibar. Idan ku Allah ya jarrabe ka, sauro kaɗai yana iya gagarar ka, ƙuda kaɗai yana iya gagarar ka. Amma idan Allah ya so ya magance maka matsala, in duk duniya za ta taru akan ka da rundunarta, to Ubangiji subhanahu wataala zai magance maka matsalolin su cikin sauƙi. Da haka 'yan Najeriya suna buƙatar addu'o'i, suna buƙatar yi wa ƙasarsu addu'a kan Allah ba ta zaman lafiya. Jami'an tsaro na buƙatar addu'a, shugabannin tsaro da aka naɗa suna buƙatar addu'a.
So shi yasa a ƙarƙashin wannan nake so in yi kira kamar haka. A so da yawa mukan zo mukan kuka da rashin kirkin shugabanni jama'ar gari, amma kun san cewa wani lokaci rashin kirkin jama'ar garin ya mafa na shugabannin. Zan ba ku misali yanzu cewa rashin kirkin jama'ar garin ya mafa na shugabannin. Ga ɗan uwa Malam Muhammad nan, kwanan nan kun san irin kisan da aka ja ka Malam Albanin Kure a Gombe. Dare ɗaya aka haura aka je aka kashe shi. Malam Muhammad ya sani. Ga Malam Abu Ruqayya can, sanda na shiga Gombe zuwan mu na ƙarshe ɗin nan, mafi yawanci Malam Albani yakan zo mu shige wannan ɗakin da ni da shi, mai doguwar tattaunawa, mu yi munajati da shi da wani. Akwai motar da yake zuwa guri na da ita, kai ma ka san motar. To wannan motar tashi yana kai ta ajiya nan kusa da su maƙota, yake daga baya motar babba ce tana ɗan bashi matsala. To sai ya zamanto sai ya ga kamar masu gidan ya takura musu inda ya ajiye motar, sai ya ɗauki motar ya je ya kai ajiya wani guri, amma ba san ina ya kai ajiyan. Yanzu Malam Albani, ku duba irin hanyar da ya mutu, Albanin Kure. Amma kun san cewa yanzu bayan ya mutu ga takaddun motar a gidan, an rasa sanin ina motar take. Wanda aka ba ajiyar motar, inda ya je ya ajiye motar, an rasa mai tsoron Allah da zai fito ya ce ga motar Malam Albani, gurin shi ya kawo ajiyarta. An rasa. Sannan yana da mashina guda biyu da ya siya ya bayar, ana mai haya, ana kawo balance kusan ko duk sati ne ko wani abu makamantan haka. An dai san akwai mashinan, kuma ana ganin in lokaci za a zo masu mashinan su kawo mai balance. Wallahi daga ran da ya mutu har zuwa yanzu masu mashinan sun kasa bayyana su ce mashinan Malam Albani yana hannunsu. To yanzu dan Allah, al'ummar da ta zama irin haka, duk uƙubar da Allah subhanahu wata'ala ya mata ta fuskar shugabanni, kuna ganin cewa ba raga musu Allah madaukakin sarki ba? To in kuna so ku gane haka, irin wannan yanayin da aka yi wannan, sai mu ɗauki kuɗaɗen da aka ce an raba biliyan 5-5 kwanan nan, wanda gwamnan jihar Kaduna Uba Sani shine farkon wanda ya fara bayani cewa a'a, biliyan 2 ne ya shigo hannu. Biliyan 2 nan tana shigowa hannu, ya zo ya kira 'yan jarida ya faɗi ga yadda za a yi da kuɗin. Wannan fa mai irin wannan halin da malamin addini zai kai ajiyar kaya, ko akwai kayan shi a hannun shi, a kashe shi ta irin wannan hanyar, amma bai jin tsoron Allah, ba zai iya fitowa ya ce ga amanar da aka bani ba. To su ne kuma gobe za su je su zauna su zagi shugabannin, su ce shugabannin ba su da imani, sun lalace. Eh, to yanzu wanda ya samu kansa cikin irin wannan halin, inda shine gwamnan jiha, da za a yi? Kaga sai so da yawa sai muna ganin cewa wato kamar mun fi shugabannin kirki, kuma wallahi tallahi dama ce da yawa ba su samu ba. In sun samu damar, sai ka gane cewa shugabannin da su suke zagi, wallahi gara shugabannin da su. Akwai wannan issue ɗin. So saboda haka yana da kyau, lokaci yayi da ina ganin daga cikin aikin da yake gabanmu muhimmi wanda ya kamata mu mayar da al'umma zuwa gare shi, akwai yawan tuba da kuma komawa zuwa ga Allah. Duk wanda dama za a tasa a ce a zaɓe shi a matsayin shugaba, sababi ne kawai. Daga ƙarshe wanda ke hallin matsala shine Allah. Kuma in ba komawa zuwa aka yi zuwa gare shi ba, wallahi warware matsalar tana da wahala. Na san kwanan nan kun san case ɗin da ya faru a nan Kaduna, garin Rigasa, matar da ta zo kan social media ana fira da ita, ɗan yayarta da suka fito uwa ɗaya uba ɗaya, wai ta zo ta bari yana kwanciya da ita, yi mata ciki, ta haihu.
Sannan ta sake dawowa kuma ta bari ya ci gaba da kwanciya da ita, ya sake mata ciki ta haihu. Eh? Ita maganan dama wannan ɓannan haddis wala haraj. Haddis wala haraj. Shi yasa na ce muku Allah subhanahu wata'ala ragawa mutane. So daga cikin aikin da yanzu kai imam ka sani kuna alaka da mutane ta kuɗi. A duk mutum 10 yanzu in ka janyo su ka zo ku yi mu'amala ta kuɗi, wallahi malam, in ba sa'a ba da ƙyar za ku wanye da mutum uku lafiya lau, mutum bakwai ba ku gama lafiya lau da su. Kuma yanzu sai ka ga ba wai wani nesa ba fa, wani ɗan uwanka ne za ka ɗauko shi, kuma ɗan uwa ba wai ɗan uba ba, a'a, shaƙiƙi, uwa ɗaya uba ɗaya. Ku zo ga wani abu wanda za a taimaki juna da shi, da ya samu dama sai ga kai ne farkon mutumin da zai fara rusa. Ana yin wannan. Sai na ganin gaskiyar magana a ayoyi da hadisai sun yi ishara akan wannan maganin, zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. To tunda mun fahimci haka, daga cikin abin da Allah zai taimaki mutane gurin canjawa, tunda an gwada canza shugabannin ko kuwa ana ganin in wannan zai tafi, in wanda ya zo sai abu a zama akasin haka. To shin matsalar daga shugabannin ne su su kaɗai, ko a'a ita ma kanta al'ummar tana da nata matsalolin, shi yasa canja shugabannin ya ƙi gyara matsalolinsu? Abu ne da ya kamata a ce an duba wannan lamari. So cikin abin da nake bayarwa na saƙo tsakani da Allah, jan hankalin mutane da ƙoƙarin tuba da komawa zuwa ga Allah yana daga cikin abin da tsakani da Allah zai taimaka mana wajen samun mafita, haɗe da kuma yin ainihin wato addu'o'i.
Kamar da Sheikh Asadu Sunna ya bi waɗannan mutane guda biyu, Sanata Shehu Buba, shugaban kwamitin tsaro, da kuma ainihin wato Alhaji Nuhu Ribadu, wannan shine mai bada shawara game da harkokin tsaro na ƙasa. Haka zalika Sheikh Ahmad Muhammad Gumi ya yabi Badaru, wanda shine ministan tsaro a Najeriya. A cewarsa ya cancanci wannan mukami da aka bashi, kasancewar jiharsa, jihar Jigawa, jiha ce da ba a yin banditiri, ba ta'addanci a cikin jiharsa. Kamar yadda sanannen abu ne, duk kashe-kashen da ake da ta'addancin da ake, 'yan bindiga, 'yan ta'adda ba su ci nasarar shiga jiharsa.
To wa fakkul asir, fakkul asir shine yanta wanda aka kama prisoner. Duk wanda aka kama, to in wai sun je sun yi fansan shi, ya faɗi akan al'umma. Amma in an bar shi ba tare da an je an yi fansan shi ba, to duka al'umma tana da laifi. Kun ga yanzu duk mutanen nan da ake kamawa a yi garkuwa da su, wasu har su mutu, in ba a yi fansan su ba, duka al'umma tana da laifi. Farkon wanda ke laifi su ne shugabanni, domin ya kamata in har baka iya kare mutum, an baka mulki don ka kare dukiyar mutum da jinin shi, baka iya karewa, to ya zama wajibi kai da za ka yi fansan shi, kuma ba za ka bar shi shi da wahalan fansan kanshi ba. Haka nan al'umma ba za ta bar su da wahalan fansan kansu ba. Ya kamata a tattaru a ga an yi fansan wayannan mutane da aka kakkama. A wajibi ne akan al'umma. In ba haka ba, to duka al'umman nan tana da laifi. Allah ya tsare. Su kuma masu kamawa dai a wannan suna cikin al'umma, tunda su ma musulmai ne, suna kiran kansu musulmai, kuma suna sallah ma, suna son zuwa hajji da sauransu. Bai kamata su dinga kama musulmai suna azabtar da su, suna karɓan kuɗi, wannan kuɗin datti, kuɗin haramun, kuma bai iya warkan musu da matsalar da suke da shi. Saboda haka muna gargaɗi da mutanen da ke daji da suke kama mutane suna garkuwa da su, wannan ba hanya bace, ba ɗabi'a bace ta ƙwarai. Su bar wannan hanya. In suna da wani koke, to alhamdulillah, yanzu an samu sauyi, an samu sauyi na gwamnati wadda yake muna fata ta yi saurare. Mun ga a ƙasar Niger, gwamnan Niger ya fito ya ce zai zauna da makiyaya na daji da masu ɗaukan bindiga da wanda ba su ɗaukan bindiga, zai zauna ya yi sulhu da su, na ɗaya. Na biyu kuma ya musu ministry, Ministry of Pastoral and Nomadic Affairs, ma'ana kenan da su kansu da kuma shanu. Wannan muke ta kira federal ta yi, da ta yi shi da insha Allahu da yanzu ba wani magana. To amma na yi farin ciki da yake kuma an saka Minister of Defense Wa gwamnan Jigawa na da Badaru, domin yana da misali, muka yi conference a nan Arewa House, an ce cikin jihar Arewa ba gwamnan da ya san yadda ya kamata a taimaka a samu zaman lafiya kamar shi, domin a Jigawa State ba a banditry, ba a wannan abubuwa, domin ya san yadda ya tafiyar da su, ya kare musu haƙƙi, ya yi musu abubuwan da ya kamata a yi musu. Saboda haka su ne ke hanawa, in wani bako ya zo yana so ya kawo fitina, su ke hanawa. To haka in an bi ƙasashe gaba ɗaya, muna fata Niger State Allah ya bata nasara, ya bata nasara a shawo wannan matsala. Muna fata ma Zamfara ta ɗauki sahu, da Sokoto da Kebbi da Katsina. Wannan karo wannan sulhun da za a yi ba sulhu ba ne na baki na 'yan jaridu, a'a, sulhu ne na a yi ministry, state ta yi, kuma muna fata federal ma ta yi, wanda yake in wani na da ƙorafi, domin wani yana tafiya da shanun shi kawai za a biya kame, ya rasa wurin wa zai je. Amma yanzu suna da ministry, kawai sai ka je kwamishina, kwamishina na ganin gwamna kai tsaye, in kuma minista ne, minista na ganin president kai tsaye, kuma kwamishina zai iya zuwa kowane barikin soja ya ce ina wane, kwamishina dan da sunan gwamnati zai zo. Saboda haka wannan hanya ce babba hanya ta aka ɗauko. Allah ya ba su nasara, kuma Allah ya dawo muna da zaman lafiya cikin ƙasar nan. Yawa to.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.